Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. A gurguje ya shirya ya kima gilas ya tafi gidan Hajiya Dakta. Hajiya ta gama shirya tebur domin a karya, amma hankalinta yana kan isowar Haidar. Yaron yana bata tausayi. Tun yana yaro yake ganin rayuwa. Wata iriyar rayuwa yayi mai wahala saboda sakacin iyayen shi biyu da suka damƙa shi hannun matar uba saboda kara. Dakta, tunanin me kike yi ne? Abubuwa ne suka yi min yawa a kai na Abi. Zaunawa ki ta ci gaba da yi masa bayani. Yaron nan Haidar ya saki matarsa Afiya. Ajiye cokalin hannunsa ya ce, wai me yaran yanzu suke son zama ne akan riƙon aure? Bini bini sai a ce an yi saki? Ba daidai ba ne ba. Yana ina ne? Wallahi Abi ban sani ba, amma yana Kano. Kuma ni ma shi nake jira ya zo in ji abin da yake faruwa. Gaskiya ban ji daɗin wannan lamari ba. Ana murna Haidar ya dawo daidai, ashe da sauransa. Allah ya shirye shi. Amin Abi. Suka ci gaba da jajantawa Hassan da Hussein suka fito su ma cikin shiri tare suka karya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, maraba da Haidara. Hajiya ta. Ya faɗa yana dariya kamar bakinsa zai tsage. Ya jima bai ganta ba. Bayan shi ta shafa da hannunta ta ce, Haidar, ka girma fa. Suka sa dariya gaba ɗayansu. Tsugunawa ya har ƙasa ya gaishe da Abi. Abi ya amsa ba yabo ba fallasa domin ya ji haushin sakin matarsa da aka ce ya yi. Haidar ya lura da sauyin fuskar Abi, amma da ke ɗan duniya ne sai ya dake. Ya zauna akan kujera ya ce, Hajiya, ban karya ba fa saboda ina zumuɗin cin naki. Zauna yaro na yanzu kuwa. Yan biyan Hajiya, yaya kuke? Sai Hassana suka gaggaisa da juna suna raha. Bayan sun gama suka tafi saboda kar su makara. Zan tafi Gimbiya. A'a, ba za ka zauna mu ji ta bakinsa ba? A'a, ki ji kawai. Ai ko ba za a yi haka ba Abi. Haƙuri za ka yi, Haidar ya san bai kyauta ba. Amma shi ma ya dace a ji ta bakinsa. Kar a yi masa alƙalanci a haka. Ji haka ya sa Abi ya zauna, ina jin ka Aliyu. Hajiya, da farko da ina mai baku haƙuri bisa abin da ya faru. Amma wallahi ko kaɗan bai niyyar sakinta ba. Ta kai ni bango ne, ba ta ganin girma na a matsayina na mijinta. Cin mutuncin yau daban, na gobe daban. Amma ita ke nuna wa duniya kamar nake ƙwararta. Alhalin ni ma haƙuri nake da ita. Kun san dai ba na ɓoye abu domin a so ni ko in kare kaina. Wallahi tallahi Afiya ce ta nemi sakin nan da kanta. Na yadda Aliyu, Allah ya saka shi ya fi alkhairi. Ya kawo maka abokiyar zama ta gari. Amin Hajiya, amin. Na gode da kika fahimce ni. Abi, ka yi haƙuri, na san na ɓata maka rai. Amma ina fatan ka yi min afuwa a karo na ƙarshe. Ba zan kuma ba. Wannan ma Allah ne ya kawo, iya zaman kenan. Ajiyar zuciya Abi ya sauke, ya zare gilashin sai ce, haƙuri ya zama dole Haidar. Amma ina son ka koyi iya sarrafa zuciyarka. Ka koyi fin ƙarfin zuciyarka saboda gudun da na sani. Kar ƙara sakin mace sai ka yi shawara da iyayenka. Kai kaka ƙara ma saki sai da ƙwaƙƙwaran dalilin da ya dace a yi saki a kansa. Insha Allahu Abi, ina godiya, Allah ya ƙara nisan kwana. Amin amin, ni zan tafi sai an jima. Ka gaida gida, Allah ya kiyaye hanya. An jima zan yi waya da baffan naka, muna nan tahowa jibi ai mu ma. To Abi, Allah ya ba da sa'a. Amin, Gimbiya na tafi. Allah ya tsare min kai yallaɓai, sai an jima. Bayan Abi ya tafi, Hajiya ta jefa masa tambayar ina yarinyar take. Idanuwansa ya ƙara wa girma, ya ajiye ruwan da yake sha ya ce, Hajiya, biki manta ba wai? Hararsa ta ce, ina jin ka gaya min gaskiyar lamarin. Ina jin ka gaya min gaskiyar lamarin. Ya kwashe komai ya gaya wa Hajiya. Ta jinjina kai ta ce, ikon Allah. Me mutane suke son zama ne? Shi ke mai taimako ma ya zama mugu? Wannan yarinya ta auna arziki, Allah ya sa ba su samu nasara a kanta ba. Ba na jin sun samu, duba da yadda take nanata kuɗin da ta kashe da asarar da ta yi saboda yarinyar. To alhamdulillah, Allah ya ci gaba da tsare mana mutuncin 'ya'yanmu a duk inda suke, ya shirye mu baki ɗaya. Amin Hajiya. Za ka gidan baba amma, anya kuwa Hajiya, ba na son na yi rana a garin nan. Ai ko baka isa ba, ko kunya baka ji ba, kun yi 'ya'ya abin da kuka haɗe daɗe kuna nema fa kenan. To Hajjaji zan je, bara na kira shi amma ko yana nan? Kira shi. Gabafuwansa na bi da kallo, takalmin ƙafarsa sai sheƙi yake yi, ƙafar ɗaya a waje ɗaya a ciki take. Kaftanci a jikinsa ta yi Ta yadi kalan milik, hular kansa ma abar kallo ce, bari kuma tsadaddan agogonsa na armani. Wayarsa yake duba, kiran Haidar ya shigo masa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya ɗaga. Cike da sanyi da nutsuwa ya ce, "Assalamu alaikum ƙanina." Wani ƙani? An ce fa da kwana 2 ka girme ni, saboda haka ba zan karɓi sunan ƙani ba. Murmushi mai sauti Habib ya yi, wanda Haidar sai da sautin murmushin ya ci gaba. Ko ba haka ba ne? Haka ne Haidara. Ya garin ne? Na ji an ce ka zama ɗan tawaye. Ka fita fit daga ciki, gurbi nake. Wuta na ji, wuta na ji Alhaji. Irin wutan nan ta ba kyau ba daɗi, wadda ke so ta taɓa mini martabata da ƙimata. Suka sa dariya a tare. Kai daga jin yadda suke raha ka san zumuncin ya kai inda ake so. Kana ina ne haka? Ina Kano, gani ga Hajiya. Ba ka da mutunci, babu ziyara? Wane mutum, gani nan kana gida amma dai ko? Ina gida kai ko bana gida zan dawo ai. Ka fi fitar muhimmanci. Yanzu nan zan dawo in ga 'ya'yana. Wai har yau mamaki nake yi fa, wai Habib da yara. Allah ya so ka baka kusa da tuni ka ji hannun maza bisa fuska. Dariyar shaƙiyanci Haidar ya kuma sakar masa ya ce, ga nan zuwa duk da wannan shatin taka ba wata eh ai ka gane. Haidar. Habib ya faɗa a tausashe, wasa nake maka aboki. Suka ajiye waya a tare. Cikin gida ya koma, Aisha da yara masu sako sun fito fes da su cikin kwalliya mai ban burgewa. Na ka dawo. Haidar na kan hanya a nema masa abin tarba. Haidar Gombe shi ta taɓe baki ta ƙwala kiran Mari. Mari ta fito jiki na gaba ta tsugunna, ga uwar ɗaki na. Ki dafa ruwan ti a soya dankali da ƙwai. An gama uwar ɗaki na. Kafin ya ƙaraso an shirya masa kan tebur da abinci da lemo da ruwa. A waje Habib ya zauna jiran isowar Haidar. Yana nan yana amsa waya abokanan kasuwancinsa ya ga motar Habib ta danno kai sai walwali take yi. Tafa suka yi tare suka rungume juna. Na yi kewarka Haidar, kwana da yawa. Wallahi aboki, yaya garin, me labari ne? Babu wani labari, muna nan jiya yau, alhamdulillah. Mu shiga ciki dan uwana. Tare suka shiga suna hirar su ƙasa ƙasa sai dai ka ji tashin dariyar su. Haidar akwai shaƙiyanci. Shatu ba ta son fa kowa ya rabu mijinta, ko da ko ƴan uwansa ne. Yanzu ma ji take kamar zuciyarta ta kama da wuta ko ta kora shi waje. Hajiya Shatu, yaya rayuwa, ya yara? Ciki ciki ta ce, alhamdulillah kwana biyu. Muna gefe fa, ayyuka ne suka sha kanmu. Kanan ma yanzu bana shigo ta sai da dalili. Allah sarki, ai gwara da ka nutsu yanzu ka zama cikakken mutum babu warin hayaƙi. Ya ji ba daɗin maganarta amma bai nuna mata ba. Ya cije leɓensa na ƙasa da haƙorinsa. Habib ya ce, Aisha ba za ki sauya halinki ba? Me na yi don Allah, gaskiya ce fa na faɗa. Hai, kar ku yi haka saboda ni. Ni ba wurinta na zo ba, wurin ‘ya'yana na zo. Na gansu na shafa kawunansu, ‘yan albarka na. Su Habib da ‘ya'ya. Kawai ta faɗa. Nan suka zauna da yaran. Habib ya ce, wai na abincin Shatu? Abu na manta fa. Nan ta dinga kiran Mari amma bata amsa ba, kila tana can ɓarinta. Kaga na kira Mari ba ta kusa, ina ga. Haidar za ka iya zuwa da kanka ma, ai kai ma ba baƙo ba ne, ɗan gida ne. Ni da kika ganni, na cika ciki na na yi dam. Daga gidan Hajiya nake, ko ruwa ba zan iya ƙara sha ba. Kai da ka ce girman kai ba za ka iya zuwa da kanka ba. Dariya yayi sai ya basar mata ya ce, saboda Habib, amma matan ba ta da fahimta, ƙila sai ya nuna mata ɗanyen halin nasa. Ai da yake na san ma ba ke kika yi girkin ba, don dama ba ki iya ba, ni kuma ba na cin abincin masu aiki. Aisha ta ce, me kake nufi? Babu. Habib ka hannu ya ɗaga mata kawai. Shiru ta yi domin ta ji zafin maganar rashin iya girkin da ya jefe ta da shi. Bai yi wasu cikakkun mintuna 30 ba ya ce zai wuce Gombe zai tafi a yanzu. Saboda akwai ayyukan. Bikin ƙanwarsu za a yi, akwai baƙin da za su sassauka da dama. Dama kuɗi ya ajiye wa yara akan shawul ɗinsu ya yi musu sallama. Tare suka fito da Habib ya yi masa rakiya tare da bashi haƙuri kan ɗabi'un Aisha. Ba komai fa, su mata haka suke. Na riga da na yi karatu akan irin su Aisha, ko ka manta wace ce Afiya? Da ka kira Afiya ina so ka yi haƙuri ka maida ta gurbinta ko don Umma. Lala, ai babu alfarma tsakanina da Umma. Haihata haihata dai a haka. Daman dan irin nake raga mata, yanzu kuma Allah ya raba ni da ƙaya, ta ya kake ganin zan koma? A'a, ta sha zamanta. Allah ya kawo mata miji na gari daidai da ajinta. Ni na fi ƙarfin ajinta wallahi. Ba za ka ji magana ba Haidar. Ina nan ina roƙon Allah ya aiko maka wadda za ta sace zuciyarka gaba ɗaya. Wadda za ka ji duk duniya ba za ka iya babu ita ba.
Mugun kaya. Kai, a wannan tatsuniya ce, irin wannan soyayyar ai sai a fim. A zahiri babu irin ta. You will be in love. Motar sai shige yana dariya. Da mugun fata kake bi na mutumin nan. Na yi hanyar garinmu, sai kun shigo. Hotel ya koma, har a lokacin bata tashi ba. Ruwa ya samu ya buɗe, yayyafa mata akan fuska kamar za ta shiɗe ta tashi ta sa ihu. Wayyo Allah, na shiga uku, ba ni bace. Ban yi komai ba, na ban miki 'ya'yanki karki. Hello, ya faɗa da ƙarfi. Sai a lokacin ta dawo cikin hayyacinta, ta koma gefe ta rakuɓe tana kuka. Da kewa yaranta ta tashi. Ke ba kya gajiya da kuka? Komai kuka, kullum kuka? Daga ina kike kuka, ina za ki kuka? Haba mana. Ka yi haƙuri. Sai aikin ba da haƙuri kika iya. To yanzu ba wannan bakin yi sallah? A'a, ban yi ba. Me yasa baki san lokaci ba? Tashi ki yi alwala ki yi sallah, ki karya ki yi wanka mu tafi. Ai za ki bi ni garin mu ko? Zan je. Ban ɗakin ya nuna mata ta shiga, bata sha wahala amfani da kayan ciki ba, saboda ta riga ta saba da wannan a gidan Hamma. Tuno Hamma da ta yi kaɗai sai da idanuwan da suka ciko da hawaye. Tana kewar shi, tana kewar ‘'ya'yanta. Ji ta yi kamar ta haɗi zuciya, haka take ji. A kowane daƙiƙa ƙirjinta yana cika da kewar tagwayenta. Tana kewar Hamma da kulawarsa, abin ya fi burge ta da shi. Sanyinsa da iya karrama ɗan adam. Ƙofar ban ɗakin Haidar ya buga, ki yi sauri mana, makara, bana son mu tafiyar dare. Yanzu zan fito. Tana fitowa ta sami hijab ta zara ta soma dungura kai. Kawai kallon yadda take sallah yake kamar ba sallah take ba. Ko dai yarinyar ba musulma ba ce ba. Amma tana budurwa haka bata iya sallah ba. Sai da ta idan ya kalle ta da kyau ya ce, "Yaya sunanki ne?" "Uwani." Ta ba shi amsa kai tsaye. "Wani irin suna ne haka? Me asalin sunanki?" Sunan kenan. Haka innata take kira na kafin ta rasu. Ni ban taɓa jin an kira ni suna ba sai wannan, har a garinmu ma kowa haka yake kira na. Daga baya aka koma ce min Uwani na Ta'ala. Ta faɗa cike da wauta. Dariya ta bashi, ya juya kuwa yi ta yinta har sai da ta ji babu daɗi. Da ya ga za ta yi kuka ya ce, "Tsaya, yi haƙuri don Allah, kada ki yi kukan nan. Amma waye na Ta'ala, ko shi ne sai da ke?" A tsohon mijina ne na Ta'ala. Idanuwansa ya ƙwalalo waje ce, "Miji? Kina nufin kin taɓa aure?" Eh. Yana ina, me ya raba ku? Yaudara ta ya banni a garinmu. Ya ce zai nemi kuɗi mu dawo Kano tare. Su kuma 'yan gidansu ba sa sona, sai ƙaninsa Sagir ya ƙoƙarin yi min fyaɗe. Shi ne na gudu sai mota ta kaɗe ni. Katse ta yi saboda lokaci, amma zai saurari labarin ta. Kin ga, ɗauka hannun ki saka. Au, fara yawanka, za mu tafi, idan muka je can za ki ƙara samun labarin naki. Kai ta gyaɗa masa har za ta shiga ban ɗakin, sai kuma ta juya ta kalle shi ta ce, "Amma ka fita saboda zan shirya in na fito." Ya ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa, ya saki dariya ya ce, "Na ji." Wai ya fita sai ka ce zai mata wani abu ne. Yarinyar ta raina shi ma, me a jikin nata ya ƙarama da ita 'yan matsil. Tafiya awa 6 suka yi zuwa garin Gombe, kasancewa yanayin nagari da cunkoso. Ta Zaria suka tafi suka wuce Bauchi. Ta taga take kallon hanya, dazuzzuka da titi da ya tsirarin gidaje haka daga nesa. Tafiya akwai gajiya, amma ta ji daɗin tafiyar. Har bacci sai da ta yi bai tashe ta ba. Hasali ma karatun Ƙur'ani ya kunna yana bi wani bin wani, kuma ya amsa waya har suka isa garin. Cikin mintuna ƙalilan ya isa unguwa, ya isa Jekadefere. Unguwa ce mai tarihi da Turawa suka zauna bayan sun ci nasara akan Sarkin Gombe a shekarar 1193. Akwai gine-ginen tarihi da dama a nan, kuma unguwar na ɗauke da muhimman cibiyoyi. Bai tashe ta ba sai da suka shiga ainihin cikin gidan. Tuni labarin isowar Haidar ya isar wa Mami da Umma. Tuni Afiya ta miƙe ta fito da saurinta a falo suka haɗu da Umma. "Ina za ki je?" "Wajen Haidar zani na bashi haƙuri." "Koma ciki, shegiya mara hankali." "Umma, so nake ya maida ni fa, ki yi haƙuri." Bata bari ta ƙarasa ba ta rarumi wata tukunya fulawa da aka yi ado da ita a falon ta wulla mata shi. Da sauri ta sunkuya ta saki ihun firgici. "Wayyo Umma, kin wuce ko suna yi gutsu-gutsu da ke?" Da gudu ta koma ciki, amma tana shiga ta buɗe tagar ɗakin nata ta dirga. Ba za ta iya barin Haidar ya kwana lafiya ba. "Zulai, zo nan Zulai." Da sauri ta dawo ta tsugunna, ga Najiya. "Ina Haidar?" "Yana ɓangaren Hajiya Mami." Gudu ta saka domin kar ya tafi nasa ɓarin, ta kasa ganinsa. A ɓarin Mami ne za a yi ta ƙare, kuma dole ya haƙura ya yi amanna. Kawai gani suke ta faɗo falon Mami tsalan kamar za ta faɗa kansu. Ƙafa Haidar ta kama tana kuka.
Yaya Haidar, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min, kamar da ni ɗaki na. Wallahi na san na yi kuskure. Laifina ne, ba da gaske nake ba. Tashi mana Afiya, me haka? A'a mami, bari na bashi haƙuri, da gaske ni ce na nemi sakin. Amma ba da gaske nake ba kawai. Mami ta katse ta. Ya isa na ji, tashi. Zo ki zauna a nan, za mu yi magana a tsanake. Da ƙyar ta tashi, jikinta sai rawa yake yi, ba ma sosai take gani ba. Haidar, ka kalli yarinyar nan, ta yi nadama, kamar da ita ɗakin ta haka. Mami, ni fa na yadda ku aura min duk wacce kuke so, amma ban da wannan yarinyar. Daƙiƙi ki maimaita a aji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haidar, ni kake gaya wa haka? Mami ta faɗa tana kuka, hannunta akan ƙirjinta. Mami, ya kike haka? Ni ba miki komai ba. Ki daina min kuka. Allah ya fushi da ni akan waccan abar. Matsiyaciyar yarinya mara kunya. Ku ne kuke son ta, amma banda ita, muguwa ce. Kul. Fitsararre ɗan iskan yaro mara kunya. Kai dai baka cika ɗan halak ba, butulu. Hajiya Umma ta faɗa tana huci cike da masifa da tashin hankali akan fuskarta. Bata ki ta shimfiɗa masa mari ba a bisa fuskarsa ba. Haba Umma, abin duk bai kai haka ba. Ki da ɗan naki ai bai kyautu a jikanku ba. Za a yi maslaha Umma, ai da Afiya da Haidar duk naki ne, renanki ne. Yi min shiru munafuka. Ai na san daɗi kike ji dan ɗanki ya maida min ya bazawara. Ranki kal tamkar farar takarda. To sai me dan ya saki Afiya? Ai shi ya asara, wacce za ta aure shi dama? Wace za ta aure shi dama idan ba Afiyan ba? Na duba matsayin ubansa na bashi iya, ya zo yin wannan sakayyar. Siya ɗan shaye-shaye kenan, ba hankali bare nutsuwa. Me yake faruwa ne haka, Hajiya Zaliha? Baffa ya tambaya yana shigowa. Gaba ɗaya sun yi cirko-cirko kamar zakaru a falo. Me ya ko da wannan yaron mara kunya? Ni zai yi wa fitsara uwarsa na ganin sa. Ya haka kuma Hajiya Fatima? Haida ba uwarka ba ce? Baffa, ban yi komai ba fa. Kawai na faɗa ba zan mai da ita Afiya ba, shine take wannan masifar, tana jifa ni da kalamai munana. Shin waye ya ɗora ni akan shaye-shayen idan ba ita ba? Baffa ya sa hannu ya wanka mishi mari. Kai mara kunya. Ai ko baka ci kunya kowa ba ka ji tawa. A gaba na kake wa iyayenka rashin arziki? Ko da ka sha wani abin ne? Haidar bai iya cewa komai ba, kawai ya juya ya fice. Baffa ya ta kiransa amma bai tsaya ba, ko juyawa ma bai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wace iriyar masifa ce? Yau na ga abin da ya ishe ni Fatima. Ba ki ga komai ba Fatima, ni na gaya miki da sauranki. Sai kin da na sani a gaba. Ai dan ma Haidar ya mai da Afiya, bai haihu ba. Bai haifi ba. Baffa ya daka musu tsawa. Wai kuma yaran za ku koma? Hajiya Zaliha, ina nan a gaba na yake ba da yin wannan akan Haidar? Sai kawai ma ki gama ta sa kuka ta zauna kan kujera. Ba za ku gane abin da nake ji ba a cikin zuciyata. Ni aka saka wa ya, aka maida ta karamar bazawara ƙarfi da yaji. Ni nake ganin kuncin da ‘yata take ciki kawai don ita agola ce, shi yasa ake yi mata bambanci. Ni kawai Alhaji ka bari na maida ta wurin ubanta. Na gaji, na gaji da irin cin zarafin da ake yi ni da ‘ya'yana. Don kawai Haidar shine namiji sai a bar shi ya dinga yin abin da ya ga dama. Falon yayi tsit, aka rasa mai bakin magana. Alhaji ma zauna yayi baki gum. Can na hango uwa nan a rakuɓe tana karkarwa. Can na hango uwa ni a rakuɓe tana karkarwa, ta ga kalan masifar da bata taɓa gani ba. Ita ba wuya ta firgita. Haidar yana fita ta miƙe za ta bi shi, sai kuma ta kasa. Kamar an riƙe mata ƙafa a wurin haka ta ji. Shashsheƙar kukan da suka ji ya suka jiyo sautin inda kukan yake tashi. Sai a lokacin mami ta tuna da yarinyar da Haidar ya shigo da ita bayan ya dawo. Baffa ya ce, "Wace ce wannan?" Haidar ne zo da ita, wanda yake gaya maka jiya. Au, a kai ta ɗaki ta huta. Kun zo kuna hayaniya a gaban baƙuwa. Bai kyautu ba, babu tsari. Ina murna ni ma yanzu gida na lafiya ƙalau, ashe da saura. Gashi gida na biki an fara taruwa. Haba, kun bani kunya. Afiya ta kafe uwa da ido jin an ce baƙuwar ta Haidar ce. Duk da kankance idanuwanta ta miƙe tsaye ta manna Baffa. Ya dawo yana falon. Gaban wani ta ƙarasa ta cakumo hannunta ta miƙar da ita tsaye. Wace ce ke? Me haɗin ki da mijina Haidar? Uwa na ta rikice sai zazzare idanuwa kawai take yi. Dama idanuwan sun cika tab da hawaye, ta rasa ma me za ta ce. Daman ba wuya ta rikice. A tsawace ta ce, "Don ubanki wace ce ke?" Uwani suna na Uwani. Sai kuma aka yi yaya? Ba ta da amsa, ta ga tsorata, ta tsorata ta ce, "Ki yi haƙuri zan tafi." Ai dole ki ma ki tafi. Ba kike kawo ta ba, saboda haka ba ki saki kore ta ba. Ina gidan ubana ne nan. Ina da damar da zan kawo ko ma dabba ce kuma a zauna da ita. Haidar ya faɗa yana ƙarasawa ciki.
Umma ta maka mai harara, shi ma ya watsa mata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.